Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya bitar ayyukan shekarar farko ta gwamnatin ƙwarya, riƙon ƙwarya. Firaministan ya taɓo batutuwa da suka haɗa da sake maido da hulɗa da bankuna na ƙasa da ƙasa bayan ɗage takunkumin da aka ƙaƙabawa Nijar. Misalin Bankin Duniya da ya ba da damar kulle yarjejeniyar saka jari domin gudanar da ayyukan noman gandari. Ga bayanin Firaministan.
Mun kafa sharuɗa kan sake maido da dangantaka bisa zaɓin ƙasarmu da kuma bisa muhimman abubuwa da ƙasarmu ta tsaida. A matsayin misali, domin tallafa babban aikin gandari a shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani ya ƙirƙiro, aikin da ma'aikatar ci gaban noma ta ONAHA take yi. Mun yarda tare da Bankin Duniya na zuba kuɗi na shirin aikin noman gandari da samar da albarkatun dabbobi. Shiri mai muhimmancin gaske na dalar Amurka miliyar 1. A karon farko ne Bankin Duniya ta aiwatar da shi a cikin ƙasashe kamar namu. Wannan shiri na sabon salo da ke ƙarƙashin ma'aikatar noma da kiwo na bisa tsawon shekaru 12 ya kamata daga ƙarshe ya ba mu damar samun 'yancin tsaron abinci.
Ayyukan samar da cibiyar lantarki mai ruwa biyu ta megawata 25 a garin Agadez da aka tsaida yau kusan shekara ɗaya kenan za a ci gaba da gudanar da su. Ministar makamashi Profesor Hawa Amur ce ta bayyana haka a ƙarshen ziyarar da ta gudanar a jihar. Ga ƙarin bayani a rahoton Musa Mamman.
Cikin tsarin tsaron samar da wutar lantarki a birnin Agadas, ma'aikatar makamashi ta hanyar kamfanin Nigelec ta kirkiro wani shirin gina wata tashar samar da wutar lantarki ta megawati 25. Ayyukan sun fara a shekara ta 2018, amma bisa wasu matsaloli shirin bai samu karewa ba. Zuwa ranar yau wasu kayayyakin aikin suna wurin, wanda suka hada da janareto biyu diesel na megawati 2 kowane da wata jimillar injina mai ƙarfin megawatt 7.4. Za a nemi wani sabon dan kwangila da ya fara aikin kafa kayayyakin da ke wurin, lamarin da zai ba mu damar samun megawatt 11.4. Game da Sonichar, cikin tsarin matakan gaggawa, gwamnatin Nijar tana kan aiwatar da shirin gina wata tasha mai ruwa biyu mai ƙarfin megawatt 25 daga ƙarfin ruwa da kuma megawatt 50 daga ƙarfin iska.
A kwanakin baya-bayan nan ruwan sama kamar bakin kwarya sun haddasa ɓanna mai yawa, musamman akan hanyoyi a yankuna da dama na ƙasar Nijar. Gadodi da hanyoyi sun rubuta sanadiyar ruwan, misalin hanyar Tera Dori a yankin iyakoki ƙasashe uku, Nijar, Mali da Burkina Faso, inda wasu gadodi biyu a Zindigore da Hadaga suka lalace. Alhaji Yakuba Dan Maradi, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa masu shigo da fitar da kaya na Nijar, da ƙarin bayani.
Lallai hakika hanya ta yanke, hanyar Dore tana daga cikin hanyoyin da suka yanke yau saboda damuna ta yi kyau, ruwa sun yi yawa ƙwarai, don tana daga cikin hanyoyin da suka yanke babu shakka. Kuma yanke a wannan hanya ta saka ɗaya ɗayan hanyar da muke da wadda muke shigo da kaya daga ƙasashen waje yau ta yanke. To ina ganin insha Allahu ministarkin transport, ministar ɗin equipment, ministarkin finance, kai gwamnati ma gaba ɗaya, ina ganin yanzu haka tana nan tana dibin hanya da gani kaka za ta yi don a ganin yadda za a magance wannan matsala. Kasan kuma hanya ce, matsalar tana cikin wajen da ke da insecurity. To don amma ina ganin duk da haka in Allah yarda gwamnati za ta ɗauki matakai yadda za a gyara wannan abu. In Allah yarda ba zai yi impactin, ba zai sa abinci ya ƙara kuɗi ba, wannan kowa ya kwantar da hankali shi.
Ruwan sama kamar bakin ƙwaryar da aka samu a ranar Juma'a da ta gabata a Jifa sun tafka ɓanna. Angwani da ke gabar gulbin Komadugu Yobe su ne lamarin ya fi shafuwa, yayin da ambaliya ta janyo rugujewar wani gida har mutum biyu suka rasa rayukansu. Alhaji Haruna Kofa mai anguwar Dubai a hirar shi da Mani Musa.
Vraiment les voies sont
Gaskiya hanyoyin sun lalace, ba su biyuwa. A cikin unguwar Dubai ta uku babu hanyar ruwa. Akwai wata mata da ta mutu tare da ɗanta biyo bayan faɗuwar ɗaki. Idan kun ga ɗaki ya tsage, ku guje shi, a yi taka tsantsan domin ceto rayuwa. Jama'a su yi hattara, da zaran suka ga ɗaki ya tsage yana son ya faɗi, to a tattare kaya duka a fice shi. Akwai mutanen da suka yi gini a cikin gurbi na ruwa, wannan haɗari ne, amma hana shi.
Ça c'est un risque, c'est même interdit.
Matasa da fannin fasaha zamani cikin aikin ci gaba mai ɗorewa, wannan shine maudu'in da aka zaba bana domin tunawa da ranar matasa ta ƙasa da ƙasa.
A Nijar, ma'aikatar ANSI ta shirya wani aikin wayar da kai na wato kwanaki 2 a gundumar Age domin matasa a game da amfanin fasahar zamani. Usman Tare Bako, ɗaya daga cikin masu ba da horo, ya yi wa Habibu Garba ƙarin bayani.
Matasan Nijar a yau suna ta runguma fannin fasahar na'urar zamani domin inganta ci gaban tattalin arziki na ƙasarmu. Suna amfani da fasahar na'urar zamani domin bunƙasa masana'antunsu. Wurin da fasahar na'urar zamani take da a yau yana da matuƙar muhimmanci ga matasa. A yau muna iya cewa matasa da ke cikin karkara sun gane tare da na'urar zamani suna iya tafiya mai nisa har su haɗu da matasan da ke cikin birane. Wannan ma'aikatar a cikin tsarinta ta ƙirƙiri tsari na wayar da kawunan matasa a cikin sassa daban-daban domin horar da matasa bisa wannan fasaha ta zamani. Bisa wannan hanyar ne cibiyar ta gundumar Ake ta karɓi wannan horon domin haɓaka alfanunsa.
Yau ne a garin Tawa za a soma ayyukan shirin matasa karo na uku. Ƙungiyar Scout ta Nijar ce ta tsara ayyukan. Wannan kuwa ya zo daidai da shagulgulan ranar matasa ta ƙasa da ƙasa. Aliyu Umaru, babban kwamishinan Scout ta Nijar, ya yi wa Yawale Abdulmumuni ƙarin bayani.
La jeunesse nigérienne célèbre.
Matasan ƙasar Nijar za su yi bikin wannan rana a Tawa, kuma Tawa za ta motsa tare da matasan Nijar da ma na Afirka. Za a yi ayyuka da dama na ci gaban karkara, shara, shuka itatuwa, yasan magudanan ruwa, ba da jini da kuma muhawarori bisa ayyukan matasa da farfaɗo da zaman lafiya da haƙƙin ɗan adam. Da duka abubuwan da suka shafi matasa za a tattauna a kansu a cikin wannan sati da kuma tarurruka na al'adu da wasanni domin ƙarfafa haɗin kan ƙasa.
Pour renforcer l'unité nationale.
A gudanar da wani taron muhawara na matasa kan zaman lafiya a ƙarshen mako a nan Yamai, ƙungiya mai zaman kanta Circle Dev ce ta shirya wannan taro, wanda ya mai da hankali ga gudunmawar ƙungiyoyin matasa wajen bunƙasa zaman lafiya da kishin ƙasa a garin Yamai. Almustapha Abubakar, sakataren dindindim na wannan ƙungiya, ya yi wa Ali Munkaila ƙarin haske.
Matasa sun tsaro a cikin ƙungiyoyin matasa suna ayyuka da dama na samar da zaman lafiya da ƙarfafa haɗin kai da ayyukan wayar da kawuna domin haɗa 'yan mata da matasa bisa mahimmancin zaman lafiya da girmama doka. Tsari ne na canza yawu. Mun yi gangamin matasan birnin Yamai domin tattaunawa su girku bisa hanya na ayyukan da ya kamata su yi. Matasa a cikin ƙungiyoyi sun yi huɓasa na farfaɗo da zaman lafiya da kuma ɗan ƙasanci.
Organisation en faveur de la paix, en faveur de la citoyenneté.
Shugabannin ƙananan hukumomi da sakatarori 36 na jihar Maradi na halartar wani zaman horo kan shiryawa da gabatar da asusu na hukuma tare da gudanar da shi. Abubuwa ne masu muhimmanci wajen zartarwa ayyuka, in ji Ayuba Mansur, shugaban sashen kula da horar da masu ruwa tsaki a fannin mulkin kai na ƙananan hukumomi a ma'aikatar ministan cikin gida.
Le code charge.
Kundin yana ɗora wa shugabannin da'irori da kuma masu kula da kuɗi da su ne mayan jami'an da ke kula da karɓar haraji na da'irori da su bullo nan da watanni 6 a bayan wani kasafin kuɗi domin su isar da wannan akwati ɗin ga kotu. Yanzu wuce wannan wa'adi da doka ta ba da, akwai hukunce-hukunce da aka tanada da ake yankewa mai zaɓe da bai yi aiki ko aika da akwati ɗin gaban kotu ba. A ƙarshen wannan taro, sakamakon da muke jira shine na cewa shugabannin da'irori da saktarorin da'irori da su kasance suna aiki da ilimin da suka samu na su yi aiki yadda ya kamata na tsara ayyukan da suka shafi hada-hadar kuɗi na da'irori kafin su miƙa su zuwa ga kotu.
A fagen motsa jiki, 'yan wasa na Nijar na ƙoƙarin shiryawa wato na wasannin Paralympic da su gudana daga 28 ga watan Utu zuwa 8 ga watan Satumba na 2024 a birnin Paris na ƙasar Faransa. Karo na shida kenan da Nijar ke halartar waɗannan wasanni, kuma bana ƙasar za ta sami wakilci a fannin taekwondo da athleticism. Haruna Usman mai lakabin Dim, shugaban kwamitin ƙasa na wasannin Paralympic na Nijar, ya yi bayani dangane da shirye-shiryen.
Haɗin gwiwa da ofishin ministan kula da wasannin motsa jiki, ina iya tabbatar muku cewa shirye-shiryen sun kankama a game da wasan Paralympic na Paris. Abu na musamman saboda har yanzu muna jiran amsa tare da kwamitin tsare-tsare na wasan Paris da muka tambaya na masu tseren nakasassu. A hali yanzu ɗan wasa ɗaya ne ya wuce a wasan taekwondo, cewa da Ide Umaru. Muna jiran katin gayyata da zai baiwa 'yan wasan damar halartar wannan kwamɓala.
To kafin wasannin na Paralympic, a riƙe cewa wasannin Olympic na birnin Paris na 2024 sun kawo ƙarshe da maraicen nan a babban filin wasa na Faransa. Tsawon makonni 2 'yan wasa na sama da ƙasashe 200 sun fafata a wasanni daban-daban na motsa jiki. To sai dai ƙasar Nijar da 'yan wasa takwas suka wakilce ta ba ta samu galaba ko ɗaya ba. Sai rahoton namu na musamman. A lokacin da aka yanke wa mutum hukunci, yana rasa wasu hakokinsa na ɗan ƙasa, wani lokaci har ma da babban matsayi a ma'aikatu na ƙasa. Sai dai duk da haka, wato yana mai doka na iya mai da mutum cikin hakinsa, in ji Umaru Gajere Bilal, mataimakin babban alkali a kotun Agadez, a zantawar shi da wakilinmu Anise Karim.
Akwai wani mataki da doka ta tanada da ke baiwa mutanen da suka fuskanci matsala da kotu na a wanke su. Kotu kaɗai ce ke da wannan hurumi na wanke wani mutum bisa dogaro da wasu muhimman sharuɗa, a cewar Umaru Gajere Bilal, juju a kotun shari'a ta birnin Agadas, ya yi bayani kan matakin.
A aikace, mataki ne da ke zuwa bayan an ƙare zaman gidan kaso, wanda aka tsare ya isar da buƙatar gyara ga alƙalin gwamnati, inda wannan buƙatar tana bayyana ranar da aka tsare mutum da inda ake tsare da shi tun da aka sallame shi. Lamba sai a miƙa takardun bayanan ga babban alƙali.
Avec son avis au procureur général.
Wanke mutum yana da muhimmanci ga ɗan kaso, ganin cewa mutumin zai iya samun damar 'yanci da walwala, a cewar Juju Gajere Bilal.
A yayin da sashen shari'a mai kula da tuhuma ya zartar da hukuncinsa, wanda ake tuhuma ya wanku, duka waɗansu damammakin da aka ƙwace masa ta dalilin tsare shi sun ƙara aiki. Daga lokacin da aka wanke shi, ya dawo ɗan ƙasa daidai da kowa.
A cewar Jujun Agadas.
La décision de la
Matakin sashen shari'a mai kula da tuhuma a game da mayarwa mutumin haƙoƙinsa, akwai hanyoyin ɗaukaka ƙara, saboda ayar doka ta 733 ta bayyana cewa matakin kotun tuhuma tana iya kai shi ga sashen shari'a na kotun ɗaukaka ƙara, kamar yadda kundin shari'a ya yi tanadi.
La Cour suprême dans les formes prévues par le présent code.
Madalla, masu sauraro, ƙarshen shirin kenan na yau, a huta lahiya.